Wannan jagora namu ana tallafa marayu waɗanda ba sa zuwa makaranta a kai su makaranta, waɗanda ba su da sana'a a sama musu aikin yi. Shi kansa a kamfaninsa da yake na Alhaji Aminu Mai Mai, wannan kamfani ya ɗibi matasa ba adadi waɗanda aka koya wa sana'o'i, kuma duk ta ƙarƙashin wannan ɗan takara namu mai albarka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni, na zo ne don in taya wannan jagora namu ɗan takara a wannan jam'iyya tamu mai albarka ta NNPP Kwankwasiyya. Ina taya shi murna na wannan haye primary election da ya yi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna roƙon Allah dukkan wasu ƙudurrukansa da ya ɗebo zai gabatar da su a wannan mazaɓa tamu mai albarka. Muna fatan Allah Subhanahu Wata'ala ya buɗe ƙwaƙwalwarsa, ya buɗe tunaninsa, ya riƙo da hannayensa, ya gabatar da wannan mulki lafiya, ya gama lafiya.
Kamar wanne ƙudure-ƙudure ya ɗibo da zai yi wa su wannan 'yan yankin nasa?
To alhamdulillah, akwai ƙuduri da dama da wannan ɗan takara namu ya ɗebo domin ya gabatar a wannan mazaɓa tamu mai albarka. Na farko akwai tallafawa marayu maza da mata, da tallafawa gajiyayyu, da tallafawa marasa sana'o'i maza da mata. Dama dai musamman dai marayu, ƙananun yara waɗanda za ka ga wasu suna ta yawo a unguwa, ba makaranta, ba islamiyya, ba boko. Haka za ka ga kawai suna ta yawo a area, ba kuma wanda zai tallafa musu su yi karatu.
Ana gani al'ummar yankin naku suna ɗan ƙorafin cewa kamar wani mutum ne wanda yake a gefe ba ɗan cikinsu ba, kamar aka zo aka bashi ita wannan takara. Baka ganin wannan kamar wani ƙalubale ne shi?
A'a, ai wannan ɗan takara tamu ɗan gwagwarmaya ne a Kwankwasiyya, kowa ya san shi a wannan tsari na Kwankwasiyya, ya tsaya tsayin daka yana gwagwarmaya ba dare ba rana. Wannan shine ma maƙasudin da ya sa muka sa shi a gaba, muka ce ya dace ya fito wannan takara, domin tuntuni tun ma wannan rabu bai isa ma ya zo ya yi zaɓe ba yake tsarin nan na Kwankwasiyya. Tun bai isa, bai kai shekarun da zai zo ya dangwala zaɓe ba yake tsarin Kwankwasiyya, ake gwagwarmaya, ake taimakawa tsarin. To har Allah ya kawo age ɗin ma da ma a iya yin zaɓen, a zo a yi dangwalon ma, haka za ka ga ana taimakon al'umma, ana janyo matasa da ƙananun yara da manya da iyaye da matasa duk gaba ɗaya, domin me? A zo a ci da al'umma gaba. To wannan ƙudurin nasa ne ma ya sa muka sa shi a gaba, muka ce ya dace da wannan kujera mai albarka.
Me saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya tabbatar mana da wannan nasara tamu, kuma muna godiya ga jagororinmu na wannan mazaɓa tamu mai albarka, musamman Honorable Hamza Bala Baba. Alhamdulillah, ya yi rawar gani a wannan takara tamu mai albarka, domin shine ciyaman na wannan mazaɓa tamu mai albarka. Lallai muna gode musu da dukkanin jagororinmu irin su Shakuru, dukkanin su jagorori na gari. Alhamdulillah, muna gode musu domin sun tsaya tsayin daka domin tabbatar da wannan takara tamu mai albarka.